Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har kullum sunana Hassan Ma'azu 'Yan Cibi, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government, Kano State. Ko da yaushe ina magana special akan abin da yake faruwa a ƙasa. Special misali zaɓe ke zuwa 2023. Ya kamata mu jajirce mazanmu da matanmu akan gwarzonmu mai yi don ƙasanmu da mu talakawa, shine mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah mun gode maka, domin Allah ne ake abun godiya kuma shi ake gode ma, domin shi ke bayarwa, shi ke ba da dukkan komai, mulki da kuɗi da komai da komai da kake gani. To Allah muke roƙo, Allah ya danka ƙasar nan a hannun Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a 2023. So har kullum har ko da yaushe in ka ga bidiyo na, ina so ka fahimta, ka saurare ni da kyau kuma ka kalli bidiyo na complete. Idan baka fahimci abin da nake nufi ba ko akwai wani kuskure, akwai inda nake sa lamba waya, ka kira ni ka gaya mun kuskure na ko ka gaya mun laifin da na yi ko kuma ka ƙara fahimtar da ni akan abin da nake don in samu ilimi. Kamar yanda wa'ansu suke kira na, wani zai ce abin da nake yi yana jin daɗi, wani kuma ɓaci zagi na zai misali, wani kuma maganganu zai gaya mana ɓacin rai. So wannan abu kuma ni na sa kaina, ba sa na aka yi ballantana in ce to na fasa. Idan da ina tunanin misali zan iya fasawa ko kuma zan daina ta dalilin wannan abun, da tunin na daina saboda abubuwan da na gamu da su. Akwai waɗanda suke kira na har akan ɗan wannan abun da kake gani. Wallahi akwai masu kira na suna gaigaya mun maganganun da ba su dace ba. Amma ni la'akari duk abin da za ka jajirce akan gaskiyarka, akan abu na ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma, dole sai ka fuskanci abubuwa da dama. Ni ba ɗan takara ba ne, ba ɗan siyasa ba ne ba. Amma maganganun da ake gaya mun, yanda ka san wanda ya fito takara da abubuwan da ake gaya mun, banda waɗanda za su kira ni su ce a'a, tunda na shiga siyasa su ma a mana kaza kaza, mai 1,500, mai 2,000, har dubu, wallahi har 10,000 ina tura ma mutane. Ba dan komai ba, saboda ni dai damuwa ta 2023 mai girma da Rabiu Musa Kwankwaso ya hau kan karagar mulkin nan a Najeriya. Kano State mu samu lallai cewar Abba Kabir ya samu gwamna a 2023 a jihar Kano. Babban buri na in na samu wannan ya gama cika. Kamar kuma yadda nake nuna mutane har gobe siyasa, kamar yadda nake gaya muku an ce so masoman hauka menene, to siyasa dalilin da yasa nake so in shiga siyasa ko kuma nake so in yi ta saboda abubuwan da ake gaya mun kuma saboda matsalolin da muke da shi, special mu ƙauya, 'yan ƙauya na jihar Kano. Sakamakon lokacin mai girma da Rabiu Musa Kwankwaso babu wani baƙauye da yake jihar Kano bai ji daɗin mulki ba kuma bai amfana da mulki ba. Amma sakamakon yanzu ba mu da wani ma'amala da gwamnati, special ƙauye na 'Yan Cibi Tsohon Gari. Idan ka je 'Yan Cibi Tsohon Gari aka gaya maka tarihin garin, zaka ce Allah wadai da gwamnatin jihar Kano. Special dai ta yanzu. Dan duk wani abu da zaka gani a gwamnatance a cikin garin tsohon 'Yan Cibi Tsohon Gari, lokacin mai girma da Rabiu Musa Kwankwaso aka yi shi. To dan me ba za mu jajirce a kan shi ba? To wannan abun ya sa ni na sa kai na wannan abu, domin na tabbatar da cewa idan mai girma da Rabiu Musa Kwankwaso ya ci shugaban ƙasa, Abba Kabir ya ci jihar Kano, to wallahi kakanmu ta yanke saka. Na farko za mu samu hanya, na biyu za mu samu asibitin kwanciya, na uku za mu samu dam na noman rani. Wallahi abin da muke buƙata kenan 'Yan Cibi Tsohon Gari. Wuta muna da ita, rashin ta ne kawai. Muna da falafalai da suka faɗi akalla sun kai guda 15. Tun da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya hau wannan gwamnatin, ga yana har ta ƙare, ko fal ɗaya ba a kawo mana ba. To wannan minus ne, ƙaramin aiki ne, amma babban aiki da muke buƙata 'Yan Cibi Tsohon Gari, asibitin kwanciya, hanya, dam na noman rani, da yaran mu za su daina fita inda ake wulaƙanta su. Ana ganin su kamar ba su da galihu, ana ganin su kamar ba su da kowa. Idan muka samu wannan abu ukun, alhamdulillah, gwamnati duk abin da za ta je ta je ta yi. Kuma duk talakan Najeriya, duk ɗan ƙauye abin da yake buƙata kenan. Babu wani ƙauye da za a je a yi masu shahararren dam da rani da damuna akwai ruwa, kaga suna cikin talauci, kaga sun damu da gwamnati. Ba za su damu da gwamnati ba. Kai wallahi in dam aka yi muku shahararre ko ba hanya, ku da kanku za ku yi ma kanku hanya. Saboda motocin da za su riƙa shiga ɗaukar kaya, dole za a riƙa sa rabano, da wannan rabanon za a yi ta tsansa, za a yi ta ciko hanya har ta zo ta yi lebur ta gyaru. To amma muna da ƙarancin wannan.
To don haka muke jajirce akan mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma siyasa yanzu na shige ta har sai na ga na cimma burina cewar mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ci shugaban ƙasar Najeriya 2023, Abba Kabir ya ci gwamnan jihar Kano a 2023. Wannan idan muka kai wannan lokacin, in Allah da na sani cewar duk wani burin mu na ƙauyawa zai cika. Shi yasa har ko shi nake so duk wani ɗan siyasa babba da yake kallon bidiyo na, dan Allah dan Annabi ya agaza mana, ya taimaka mana. Wa'annan abubuwan da muke su riƙa kai wajen manya, domin duk da muka shigo da bukatunmu ko kuma muka zo muka ce wane kaza ne, za a ce eh lalle gashi gashi, za a tsaya a saurare mu a yi mana, domin mai yin ne zai hau in Allah ya yarda. Mai yin ne zai hau kuma mai saurare kukan talakawa ne. To muna so duk wanda ya ji, dan Allah a kai wannan bidiyoyin da muke yi su special inda ya kamata. Kamar alhamdulillahi, kamar yadda nake gaya muku, ta dalilin wannan bidiyon da nake yanzu haka ina da followers masu bi na bibiya na akan wannan bidiyon 2 point something a TikTok kawai, banda YouTube, banda na YouTube, banda na Instagram, banda na sauran gurare. Kawai a TikTok kawai ina da 2 point something plus followers. So saboda haka alhamdulillah, wa'annan wa'anda duk suke bibiya ta ɗin nan fa, ka tuna fa, dukkan wanda zai tsaya ya saurari wannan bidiyon mai san mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. To ka ku ko nan an ci nasara. To saboda haka muke gane cewa lallai 2023 mai yi tsayin daka, muke da shugaban ƙasa a 2023, ko suna so ko ba sa so, muke da shugaban ƙasa, kuma sai ya hau da ikon Allah, domin Allah ne ke bayawa, kuma mun gani Allah ya bashi. Allah ya bashi domin mun jajirce, Allah kuma ya san halin da muke ciki, kuma mun tuba ga Allah duk laifukan da muka yi mun tuba, muna roƙon Allah kuma ya yafe mana, kuma duk wanda ya tuba ga Allah, Allah zai anshi tuban shi, sannan kuma zai kawo mai canjin abin da yake buƙata. To kuma haka ne duka wa'annan abubuwan mun yi saboda abubuwan da suke faruwa Najeriya. So har gobe ina so talakawa musulmai da kirista na farko mu haɗa kanmu. In muka haɗa kanmu, sannan duka abin da muke buƙata za mu ci gaba. Idan kana takama kai kirista ne, kuna da gari, kai ma garinku kuna son ci gaba. Ya za a yi ka samu ci gaba? Sai kun samu shugaba adali mai tsoron Allah. To haka kai ma musulmi. To me yasa ba za mu haɗa kanmu ba domin mu samu magaruruwan mu ci gaba? Idan kuna takama haɗa kuke, in kuna rikici ba za ku samu ci gaba ba. To me yasa ba za ku haɗa kanku ba ku zaɓi shugaba adali wanda zai kawo muku ci gaba na ƙasarku ko kuma na garinku? To wannan abubuwan yasa muka zo muka jajirce, ko kuma nake jajircewa akan wannan abu har sai na ga cewa da ikon Allah mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso 2023 ya ci shugaban ƙasa, Abba Kabir ya hau gwamnan jihar Kano a na 2023. Kamar yadda nake nuna muku, mutane sun ɗauki ɗan siyasa maƙaryaci ko kuma wani mayaudari ko kuma wani abu. Siyasa tabbas special wa'anda suka yi daga wannan shugaban ƙasa, abu daga wannan lokacin abin da ya baya haka ne. Maƙaryata ne, mayaudara ne, macuta ne, maciya amana ne. Amma fa ku sani yanzu New Nigeria Party NNPP, tsarin mulkin da zai shigo mana na 2023, mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba irin nasa ba ne ba. Kuma kowa zai yaba. Kuma kamar yadda nake rubutawa, 2023 sai mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso president ɗin Najeriya, 2027 mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ta 2031 mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, haka jihar Kano. So kuma in yayi wannan din, mun tabbatar da cewa kuma za mu sake fitowa mu zaɓe shi. A kan shi ne za a yi mulki na adalci, kuma kan mulki ya koma kamar sarauta, wanda musulmanmu da kirista da kowa da kowa za mu haɗa kai in Allah ya da mu ce kawai shi zai, saboda yanayin abubuwan da ya mana, da yanayin nuna so da zaman lafiya da abubuwa da muka samu. Za mu ga cewar sama da shekara nawa da suka wuce ba mu samu wannan abun ba. Kuma kowa zai gani a ƙasa, za ka gani a gidanka, za ka gani a ko'ina. Me dalilin da yasa za ka gani a gidanka? Za ka ga ilimin yaranka, za ka gani asibiti, za ka gani a ta ko'ina, hanya in ka hau za ka gani. In ka duba ɓangaren wa'ana wasu abubuwa, abin da ya shafi noman rani, furo da sauransu, duka za mu samu. In muna da wannan za mu samu yawantar lafiya. Amma ka duba yanzu jihar Kano, ƙauyuka, mata na fama da ciwon siga, mata na fama da ciwon hawan jini. Saboda me? Ba a samun wa'ansu abubuwa na more rayuwa. Rayuwa ta yi tsada. Ya za a yi mu samu canji? Wallahi sai mun jajirce wajen kawo shugaba na gari adali wanda zai yi dan ƙasar da mutanen ƙasa. Shi yasa nake jawo hankalin mutane 2023 kan mu da kan mu ƙasa a gwiwa, musulmai da kirista mu fito mu zaɓi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a ƙarƙashin jam'iyyar nan NNPP.
New Nigerian Party. Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso naka ne, nawa ne, naki ne. To mu haɗa kanmu da ni da kai da ke. 2023 mu zaɓi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mu ture wani abu, duk abin da za ka yi akan gaskiya, wallahi za ka yi ta gamuwa da abubuwa. Kamar yadda nake gaya muku, wannan bidiyon da kake gani, kuɗi na nake amfani da shi in sa data. Duk bidiyon da zan tura da ya kai minti 20 a YouTube yana ci min data kusan 2000 naira. Duk bidiyon da ya kai minti 20 zai ci data ta 2000 naira. 2000 naira ɗin aƙalla ya kai MB 4,000 da wani abu ko 3,000 da wani abu. Ba wani ke bani ba, ni nake sawa. Kuma kamar yadda nake nuna muku, kusan duk Lahadi, kai kowane lokaci ma ina iya yi in tura. Amma kamar yadda nake gaya muku, yau Lahadi ɗin nan shine muke da chance, free chance, muke da ɗan hutu special saboda ruwa yayi yawa. Kamar yadda nake kuma gaya muku ko da yaushe, duk wanda za ka gani a cikin tafiyar Kwankwasiya, Madugu uban tafiya, mutum ne mai aikin yi, mai sana'a. Mun dogara da kanmu, da ƙafafuwanmu, mun tsaya da ƙafafuwanmu. Ba mu dogara da kowa ba. Daga Allah Subhanahu wa Ta'ala sai mu, mu za mu fita, Allah ya taimake mu ya ba mu. Kamar yadda an suke ta damuwa, a'a ai kaza kaza, ba haka ba ne ba. Duk abin da Allah zai baka ya riga ya baka. Shi yasa ban damuwa. Yanzu kamar ta dalilin wannan bidiyon akwai mutane da suke kira na, kamar yadda nake gaya muku, wani zagi na zai, wani maganganu zai gaya mu. Sai na fahimci ai to maganganun da ake gaya mu ai dan in daina ne, to kuma ban daina a lokacin nake samun ƙarfi, tunda akwai 'yan garinmu da suke kallon bidiyo na har suke zuwa su ba mahaifiyata labari. In na ji har ta zo tana samun albarka, ashe har tana da ɗan da zai yi kishin garinsu. To wannan dalilin kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa yi. Da waɗansu ogogina da suke kallo suke cewa a ci gaba da yi, Allah zai kawo mana canji saboda wahalan da muke ciki. Wa'annan abubuwan su ne suka sa ni yi. Kuma ba zan iya jajircewa a kan rashin gaskiya ba. Idan misali kuɗi nake so a kan wannan abu, ga mai girma Atiku Abubakar nan. Wallahi idan da dan ta Atiku nake, da yanzu Allah kaɗai san abin da na samu akan wannan bidiyon in dan kuɗin nake. Saboda ina da hanyar da a yau Lahadi idan na yi bidiyon nan zan je a nuna shi kuma a nuna ma mai girma Atiku Abubakar. A yau Lahadin nan duk bidiyon da na ina da hanyar da zan bi in je har gidan shi, har gidan shi zan shiga a nan Abuja in kai bidiyon a gani, kuma a yau ɗin nan in dai ya zo gidan zai gani idan in baya ƙasa. Kuma na tabbatar in dai har ya gani zan samu alheri. To amma ne na fahimci cewar na farko shi bai da kishin 'yan ƙasa, sannan kuma bai da kishin ƙasai. Bai da kishin ƙasai. Sannan ban in na yi haka ban ci gaba ba. Amma mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ɗan jihata ne, in cire ma magana jihata, mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mai son ci gaban ƙasa ne, mai son ci gaban al'ummar ƙasa, mai son ci gaban talaka. Sakamakon wa'annan mutanen dukkansu babu mai yin wannan. Mai girma Atiku Abubakar ya riƙe position ɗin da ya kamata ya taimaka ma garin shi, bai taimaka musu ba, to ta ya zan so shi? Yau mai girma Atiku, yau mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso in bai fito ba, gwamna Maiduguri ya fito, Zulum, wallahi zan zaɓi Zulum fiye da kowa. Yau idan Kwankwaso bai fito ba, Zulum bai fito ba, El-Rufa'i ya fito, wallahi zan zaɓi El-Rufa'i 100%. Saboda wa'annan mutane guda uku su ne ya dace da shugabancin Najeriya. Duk mutumin da zai haka ya yi abin da ya dace a gwamnatance, to shine gwamnan da ya kamata ka zaɓa, ko kuma shine shugaban ƙasar da ya kamata ka zaɓa. Duk yanda zai gabatar da doka ya gabatar da ita, duk yanda 'yan ƙasa da wa'ansu ƙungiyoyi za su taso su yi ta surutu, ya doɗe kunnen shi sai ya aikatar da abin da yake akan tsarin doka. Najeriya ba mu da doka ne, ba mu da shari'a, ba mu da doka, ba mu da komai. Bara nuna maka wani abu guda ɗaya. Yanzu misali, babu wani guri ko kuma gari ko kuma wani guri da miyagu suke wanda polisa ba san inda suke ba. To idan da shugaba mai jin tsoron Allah, mai yi dan ƙasa da al'ummar ƙasa, duk DPO idan aka tsaya aka takura mai, duk inda ɓata gari suke, wallahi sai sun bar gurin, kuma sai an kama su, ba inda ba su sani ba. Wannan faɗi da ihu, babu wani DPO da yake a police station wanda bai san inda miyagu suke ba. Sabida mai return ɗin da ake kawo musu. To sabida haka in muka samu shugabanci mai kyau, Adalin shugaban ƙasa mai yi dan ƙasa da ci gaban ƙasa, so sai ka ga an zauna lafiya, an daidaita komai da komai. Ba mu ce ko musulmi ko kirista, duk wanda ya laifi a kama shi, a hukunta shi, polisa su kama shi su kai shi kotu, a rubuta really abin da ya reality, ba magana wai fasha, a faɗi abin da ya aikata, alƙali ya tsaya tsakani da Allah ya yanke mai hukuncin da ya dace. To za mu samu zaman lafiya. Amma kai ne yau zaka kama ɓarawo ya shiga ɗakin ka right hand, amma ƙarshen ta in ka kai station sai ya riga ka fitowa. So har gobe muna so mu tabbatar da shugabanci tsarkakakke, wa'anda za misali wanda zai yi dan al'ummar ƙasa da ƙasa da talakawa, ba don wa'ansu tsirari ba, ba don wa'ansu mutane da suke cikin gwamnati ba, kamar yadda ake yanzu. Ƙasar mu Allah ya mata arziki, kaga mutum ɗaya ya zo ya ci ku kwantinoni da kuɗi, ina za ka da su? Ga mu muna fama da yunwa talakawa a ƙasa, muna fama da talauci, kun cusa mana talauci, kun cusa mana bala'i, mun zama miyagu, mun zama ɓata gari. Duk wani mugu, duk wani ɓata gari, duk wani azalimi zaka samu talaka ne. To saboda haka muke kira 2023 musulmanmu da kirista, kowa da kowa ya fito a matsayin zaɓe na 2023 da muke hari da yake ƙwaratowa, wanda 'yan watanni ne suka rage. Wannan watannin kuma duka misali in ka haɗa kwanaki ne wanda kamar ma sun zo sun wuce. To ya kamata mu zamanto cewar cikin shiri, ka bincika katin zaɓenka, ka tabbatar lallai yana nan, ka aje shi guri mai kyau, ba sai ranar zaɓe ba ka zo ka samu matarka ta binciko ta binciko a rasa ina yake, ku hau rikici. Ba haka ba ne ba. So muna so 2023 mu fito mu jajirce akan gwarzonmu mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mu 'yan jihar Kano mu jajirce akan gwarzonmu a jihar Kano. Gwamnan 2023 shine mai girma Abba Kabir, shine ma'ana Abba Gida Gida, wanda wannan mutum zai jajirce mana ya kawo mana canji a jihar Kano, ya mai mana da jihar Kano tamfar wani babban city da yake a ƙasashen Turawa. Kamar yadda nake gaya muku, mutane da yawa na bibiyar bidiyo na suna kallo. Alhamdulillahi, wa'ansu alheri suke kira na da shi, wa'ansu sharri, wa'ansu ma ba abin da ba a kira na akan shi, saboda mai lambar waya da nake sa, saboda dan adam ajizi ne, zai iya yin kuskure. Inda kai kuskure a gyara maka. To ba gyaran ba ne ba, wani yabawa ne, wani batanci ne. Kamar yadda nake nuna maka, ba abin da ban gani ba a kira na akan wannan abu. Wani ma zai kira ni ya ce akwai mutumin da ya kira ni ya bin alƙawarin mota, ban ma san kowa ya ba, kira na yi musamman wata 2 da suka wuce. Saboda ko da yaushe ina gaya muku, ni yanzu a babban abin da na fi so a duniya a yanzu, a duniya babu abin da ke gabana illa in ga ina da mota hawa. Mota hawa in samu Peugeot 406 ko kuma Corolla S ko LE, ko kuma Camry irin Big for Nothing ɗin nan, wadda idan na samu hutu kamar ƙarshen watan nan ranar Juma'a, zan buga abuta in je gida, daga gida in je local government, daga local government in tafi state, in san 'yan siyasa, 'yan siyasa su sani. Ba don komai ba wallahi, saboda in kawo ma ƙauye na canji. Mu sani cewa duka ƙauyaku, ba wai ƙauyen mu kaɗai ba, kowa da kowa ka fito ka jajirce akan mutumin kirki, wanda idan an samu ya ci zaɓe, misali ka yi yadda za ka yi ka kawo ci gaba a garinku, ko bayan ba rayuwa ka za a ce ta dalilin wani aka kawo kaza. To har gobe damuwa ta kenan, ba ni da ƙafar yawo. Ina so ko da yaushe 'yan siyasa da kuke kallo na, ku cusa mu cikin siyasa. Ina so duk abin da za a yi a siyasance, in Allah ya taimake na samu abin hawa, a ce an yi ni da an yi shi da ni. Kamar yadda mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jiya ya yi zagaye har ta Keffi, ya je Nasarawa, a ce ni ina da abin hawa, wallahi da ni za a yi shi. Da ni za a yi shi 100%. To abin da yasa nake son abin hawa kenan, ba wai don ra'ayin wata rayuwa ta kaina ba. So nake in yi yawo a siyasance, in san 'yan siyasa, 'yan siyasa sani. Ba wai ban da halin yin ba, ina da halin yin. A yanzu haka magana da nake gaya maka, akwai filin da na sa kasuwa. In a yau aka sai da shi aka turo min kuɗi, gobe zan sai mota. Kuma a gobe za ka ji mutanen da zan ta kira don mu gana da su, mu san ciwon juna, su special kuma mu ƙauyawa su san ciwon mu, su taya mu kai kukanmu a 2023 idan mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga Bila, Abba Kabir ya shiga gidan gwamnati na jihar Kano. Su taya mu kai kukanmu, su nuna musu eh lallai da mu aka yi faɗi tashi, da mu aka yi kaza, da mu aka yi kaza. Amma in baka da abun hawa, wani har a gama ma ba za ku haɗu da shi ba. To dalilin da ya sa kenan, ba don wani abu ba.
Ba kuma wanda na roƙa. Wannan da ya kira ni yi min alƙawarin ba roƙar shi ne ba. Gani yayi kuma yi min alƙawari, kuma ban fitar da ran zai bani ba. Duk abin da kaga ka samu daga Allah ne, wallahi Allah ke bayarwa. Idan har za mu sa ran ɗan adam shine zai baka, to za mu na cikin wahala a kullum. To har gobe abin da nake so mu fahimta kenan. Ni ne naku Hassan Ma'azu 'Yan Cibi, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government, Kano State.